Insha Allahu zan gabatar da ɗaya daga cikin malumanmu da suke nan, wanda zai gabatar mu da nasiha dangane da abin da ya shahi muhimmanci na Alƙur'ani. Na so in yi ta'aliki kan hadisan da ta ainihin karanta, amma ba wa'azi zan yi ba. Na tsaya ne nan domin in gabatarwa, amma malam su suka koya muna karatun Alƙur'ani da hadisai da sauransu, shi zai zo wannan wuri ya ainihin gabatar muna da wa'azi wanda ya shahi mahimmancin Alƙur'ani da tarbiyya. Kullum babban abin da ya kamata iyaye su kula kai ne, tarbiyya ita ce babban al'amari. Da zaran an rasa tarbiyya from the grassroots, to an riga an samu matsala. Amma idan mutum ya samu tarbiyya, ya samu foundation mai kyawu, to shikenan ne in ya cimma wani bagire, bari ne kawai za a iya da kai ne. Saboda haka iyaye mata, babban ƙalubale gare ku. Iyaye maza in sun tashi da safe sun hita, wani ya riga ya bar gida, ba zai dawo ba sai magariba, wani sai ƙarhe 1, wani sai ma 2, wani ma ya iya sati bayanan. Ku aka ban ma tarbiyya. Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani ya ce, "Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin." Za mu tambayi waɗanda aka aika ma da manzanni, kuma za mu tambayi su kansu manzannin. So ku sani, mu muna daga cikin waɗanda aka aiko ma da manzo, kuma sai an tambaye mu. Hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wal rajulu fi ahli wa huwa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha." Saboda haka mata, kuna cikin waɗanda Allah zai tambaya. Ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata. In kun yi tarbiyyar ɗiyanku, za ku samu abin da ake so tun a duniya, kuma a same shi a lahira. In kuma kuka bar masu Ali Nuhu su danja, to za a ga danja, za a ga Ali Nuhu nan duniya, kuma za a ganta gobe kiyama, wal iyazu billahi. Zan gabatar da Malam Sani Aliyu Jambako, wanda yake shine mataimakin daraktan makarantar Salisa ta hadda Alƙur'ani mai girma, mallakar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna ta jihar Zamfara, kuma na'ibin limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, domin ya zo ya gabatar muna da wa'azi a halin yanzu. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على قائدي وأميري وقدوتي محمد بن عبد الله، الذي أخبرنا أن لا حول ولا قوة إلا بالله كنز من كنوز الجنة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, mai gabatarwa ya ce zan yi wa'azi, alhali kuma Naja'atu ta riga ta gama wa'azi. Tabbas, hadisan da Naja'atu ta karanta muna kuma ta fassara muna a cikin harshen Turanci, ni da aka ce zan yi wa'azin ba na iya wuce su, domin abin da nake buƙata in faɗa duka yana cikinsu. Don haka zan takaita nasihata ne akan aya ɗaya da kuma hadisi ɗaya. Bayan haka kuma zan jawo hankalin iyayenmu mata da ma mazan game da abin da shahi tarbiyya. Ubangiji Maɗaukin Sarki yana cewa, "الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون." Ubangiji ya ce, wayanda muka ba su littafi shine Alƙur'ani. Suwa ake baiwa littafi na Alƙur'ani? Musulmai ake baiwa littafi na Alƙur'ani. To, wayanda aka baiwa littafin nan na Alƙur'ani kuma suke karanta shi Yadda ya cancanta a karanta shi, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce su ne suka yi imani da shi. Idan muka dawo muka yi warwara na wannan aya, Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambaci waɗanda suke karanta Alƙur'ani yadda ya cancanta a karanta shi da muminai, ya sifanta su masu imani. Ashe ana samun imani ga waɗanda ba sa karanta Alƙur'ani? Karanta Alƙur'ani, 'yan uwa musulmi, abu ne wanda yake raya zuciya. Shi yasa karanta shi yake sa mutum ya kasance mai imani. Karanta Alƙur'ani abu ne wanda yake raya zuciya kamar yadda na faɗa. Shi yasa babu zuciyar da Alƙur'ani zai shiga ya zauna face kowane irin alkhairi yana iya shiga ta zauna. Bari in ba ku misali. A 1990 zan ce, akwai wani medical doctor yana karatu Usman Dan Fodio University Sokoto. Wannan medical doctor, na san idan na faɗi sunan shi duka za ku san shi, domin ya shahara cikin Najeriya. Ana ce mashi Dr. Nasiru Sani Gwarzo. Dr. Nasiru Sani Gwarzo mutum ne wanda yake kamin ya zo university mahaddacin Alkur'ani ne. Wannan ya ba shi dama duk abin da zai karanta na medicine shine best student abin nan a medicine a shekarar da ya kammala. Banda wannan, wani misali kuma, muna da ɗalibai guda biyu ko uku wa'anda sun haddace Alƙur'aninsu kuma sun zama medical doctors. Ɗaya daga cikinsu mun fara karatu da shi tun kamin a buɗe sashen harda, tun Rabi'a tana Rabi'a kawai, ba a ƙirƙiro sashen harda a cikinta ba. Wannan shine Dr. Mustapha Muhammad. Dr. Mustapha Muhammad medical doctor ne. Menene ya taimaka mashi ga karatun shi na medicine? Shine Alkur'ani. Muna da Dr. Nasiru Amin. Ina ga Dr. Nasiru Amin yanzu gynecology ne ko? Gynecology ne. Dr. Nasiru Amin shi ma Alkur'ani ya taimaka mashi. Muna da Dr. Aminu Abdulrahman. Dr. Aminu Abdulrahman shi ma ina tsammanin yanzu abin nan ne, me ake ce ma ƙororo zama dokta? Consultant. Consultant ne a abin nan UDUTH. Duka a wurinmu suka yi karatu Alkur'ani. Wannan haddar da suka yi ta Alkur'ani ita ce ta taimaka masu suka yi wannan karatu, babu tangarɗa komi, ba carry over, ba menene, ba menene. Don haka yan uwa musulmi, mai gabatarwa ya faɗi wata magana cewa ku yi ƙoƙari, musamman iyayenmu mata, ku da kuke cikin gida tare da yara, ku yi ƙoƙari ku ga abin da ya fi ƙarfi ga ƙwaƙwalen yaranku ya zama shine Alƙur'ani. Wallahi, duk zuciyar da Alƙur'ani ya shiga, to babu abin da bai iya zaunawa cikin na alkhairi. Kuma da sauƙi yake shiga, da sauƙi yake shiga. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna akwai wata irin falala A ranar alkiyama wadda Alƙur'ani zai yi ta, wata alfarma ce wadda Hajiya Naja'atu ta karanta mana wannan hadisin a yanzu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahli." Ku karanci Alƙur'ani, ku yawaita karanta Alƙur'ani, ku yawaita haddace Alƙur'ani. Haƙiƙa Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama yana mai ceto ga ma'abutan shi. Can da muka koma a cikin aya cewa a karanta Alƙur'ani yadda ya cancanta a karanta shi, abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, ka karanta Alƙur'ani yadda Ubangiji Maɗaukin Sarki ya saukar da shi, ka karanta shi da tajwidin shi, ka karanta shi tare da tadabburi, ka yi ƙoƙarin sanin menene kake faɗi wajen karantawa. Domin idan ya zan kawai kana karatun Alƙur'ani ne ba tare da kana tadabburi ba, kana lura da menene ke cikin, waɗanne irin hikimomi ke cikin abin da ka karanta ba, menene ma'anar abin da ka karanta ba, sai ka karanta yanzu ka ce ka karanta Allah ya hana kaza, amma baka san Allah ya hana kaza ɗin nan ba, domin karatun kawai kai, sai ka tashi kuma ka je ka aikata kaza ɗin. Shi yasa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Rubba qari'il Qur'ani wal Qur'anu yal'anu." Da yawa mai karatun Alƙur'ani, amma Alƙur'ani yana tsine mai. Yana karanta Alƙur'ani, Alƙur'ani na tsine mai, maimakon ya samu lada. Ta wace hanya? Ko dai ya karanta shi ba yadda Allah saukar da shi ba, yayi ta kirmitsi, yayi ta kirmitsi, ya ɗauki wannan harafi ya canza ya maida shi nan, ya ɗauki wannan wasali ya canza ya maida shi nan. Ɗaya kenan. Ko kuma yana karanta Alƙur'anin amma bai san me yake karantawa ba. Ya karanta zai kyawu kam, amma bai san me yake karantawa ba. Don haka tunda bai san abin da ya karanta ba, Allah ya ce kar kai kaza, kuma ya karanta kar kai kaza ɗin nan, shi ko ya tashi kuma ya je ya aikata kaza kenan. Don haka kenan Alƙur'ani yana tsine mashi, don ya karanta Allah ya ce kar kai kaza, kuma ya yi kaza ɗin. Sannan da muka ce suna karanta shi yadda ya cancanta a karanta shi, banda karatun shi da tadabburin shi da sauransu, sai kuma aiki da shi. Dole ne makarancin Alƙur'ani ya zama mai aiki da Alƙur'ani, ya zama Alƙur'ani shine jagoran shi, Ƙur'ani ya zama shine jagoran shi a dukan taharrukat nashi, mu'amalar shi, kai da koman shi, duk inda za ya je ya zan zai duba ya gani Alƙur'ani ya yadda da inda zai je. Duk abin zai aikata ya duba ya gani Alƙur'ani ya yarda ya aikata wannan abu. Idan bai abin nan Alƙur'ani bai yarda ba, sai ya bari. Wannan shine karanta Alƙur'ani yadda ya cancanci a karanta shi. ‘Yan uwa musulmi, tabbas zan ce wato mahaifin wannan yarinya da mahaifiyarta wallahi sun yi sa'a kuma sun yi nasara. Sun yi sa'a kuma sun yi nasara, domin yadda aka aza mata kujera a nan domin nuna girmamawa gare ta, a ranar alkiyama za a aza kujera ta daraja, kujera ta girma, a ɗora iyayenta a kai, a sanya masu hula ta sarauta. Shi yasa mai Shaɗibi yake cewa, "Hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula, fama dhannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatul mala." Iyayen makarancin Alƙur'ani za a aza masu kujera ta girma, a ɗora su a saman kujerar na ranar alkiyama, a saka masu hula ta sarauta. Malam ya ce, to waɗannan iyaye ne su da suka sa shi ya yi karatun. To me kuke tsammani ga shi wanda ya yi karatun? Me kuke tsammani shi wace irin ma daraja zai samu shi da ya yi karatun? Don haka mu sani tabbas sanya 'ya'ya abu ne wanda ke wajibi na musulmi. Kowane musulmi ya iyakar yin shi, ya ga cewa Alƙur'ani ya shiga cikin zuciyar yaron da ya haifa. Don mi? Domin Alƙur'anin nan zai iya tserar da shi da shi da yaron a ranar alkiyama. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya sa mu cikin wanda Alƙur'ani zai ceta. Ba zan yawaita magana ba kamar yadda na ce, domin Naja'atu ta riga ta gama wa'azi. A bayan haka, ƙarshe ina so in kira ga wato iyayen Naja'atu da 'yan uwanta da su ji tsoron Allah game da ita, su ji tsoron Allah game da ita, su ji tsoron Allah game da ita. Abin da nake nufi da su ji tsoron Allah game da ita, yanda Naja'atu ta samu tarbiyya, aka ɗauki aurenta aka baiwa wanda bai da tarbiyya, wallahi an ci amanar tarbiyya. Ina kira gare su su ji tsoron Allah game da ita, su ba da ita ga wanda yake iya ci gaba da wannan tarbiyyar suka faru. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya shirya mu gaba ɗaya. Allah ya albarkace mu da albarkacin Alƙur'ani. Allah Maɗaukin Sarki ya tara mu gaba ɗaya ya samu aljanna. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nasiha kenan muka saurara daga mataimakin darakta na makarantar Salisa, Malam Sani Aliyu Jambako. Kamar yadda malam yake ta magana dangane da abin da ya shahi Alƙur'ani mai girma, wallahi mu shaida ne ba kuma ya shaida ba. Babu mutumin da zai karanta Alƙur'ani a waye gari wani abu na karatu a nan duniya ya mashi wahala. Ni ban taɓa gani ba. Domin duk ƙwaƙwalwar da ko zuciyar da Alƙur'ani ya zauna a cikinta, to babu wani abu da ainihin zai mata wahala. Wallahi da yawa 'yan uwanmu suna zuwa a wurare waɗanda an mahaddata Alƙur'ani, a tambaye su a ce ina kuka yi karatu, sai ya ce ni ɗalibin Rabi'a ne, ko ni ɗalibin Salisa ne, ko ɗaya daga cikin makarantunmu na ahli sunna. Wanda yake wa'annan malamai da kuka gani, duk abin da muka zama na ɓangare na ilimi, wallahi su suka aza mukan shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da mafificin alkhairi. Alhamdulillahi, wannan rana duk mun tare ne domin mu tanya ainihin Naja'atu murna ta wannan ni'ima da baiwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mata na haddace Alƙur'ani mai girma, wanda yake kamar yadda malam ya ce, in za a ba da auren Naja'atu, muna roƙo tare da addu'a Ubangiji Allah ya sa a ba da ita ga ahalin Alƙur'ani wanda zai riƙe Alƙur'anin nan da take ɗauke da shi. Ya zan gayyato daraktan makaranta domin ya ta'aliki ko da na minti 2 zuwa 3, Malam Usman Aliyu Ƙaura, dangane da abin da malam ya faɗa muna da kuma sanya albarka ga wannan yarinya da ainihin iyayenta da suka tsayuri mata tarbiyya. Malam Usman Aliyu Ƙaura, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل خير كتابه لخير مرسل، وخصنا بكوننا من أمته وناصرين دائما لملته. صلاته مع السلام دائما عليه مع أصحابه وعمما جميع أهل ملة القرآن ما قام دينه على الأديان. وبعد، فالقرآن بحر زاخر والعلماء فلكه المواخر، كل العلوم منه تستمد وكل ما خالفه فرد. السلام عليكم يا أيها musulmi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda Malam Muhammad Sani Aliyu Jamba ya faɗa da abinda wannan ɗaliba ta mu ta karanta su ne ya kamata mu lura da su sosai kuma mu ɗabbaƙa su cikin abubuwan da muke yi. Na farko, ita wannan Naja'atu Shehu Mallaha tana ɗaya daga cikin shugabannin ɗalibai na makarantar mu ta Salisa. Muna fata Allah ya saka mata da alkhairi. Mun tabbatar da cewa mahaddaciyar Ƙur'ani ce kuma tana karatun ilimi a halin yanzu. Don haka muna taya iyayenta murna game da wannan ni'ima da Allah Maɗaukin Sarki ya muna gaba ɗai. Muna roƙon Allah ya sa wannan ni'ima ta amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Ina ƙara jaddada kira ga iyayensu, iyayen Naja'atu, da cewa su dibi girman Allah. Su dai duk wani abin da Allah kawa mutum ya yi masu, in dukiya ce suna da, in ma mulkin ne suna da, to su ɗauki wannan baiwa Allah su baiwa wanda yake da ahalin Ƙur'ani. Na san ba su buƙatar komai ga wanda duk za su ba ita, To su ba da ita ga mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani. Ba mu ce wani ba, duk wanda Allah ya ciyar da shi Naja'atu, to ina sa ran ya ciyar da shi aljanna insha Allah. Ke kuma ki bi karantarwa Alƙur'ani mai girma kamar yadda an kai miki a makaranta. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a halin yanzu za ni sake gayyato wannan ɗaliba Naja'atu Shehu Mallaha, za ta zo ta karanta mana Alƙur'ani. Waɗanda suka san karatun Alƙur'ani, idan sun ji abin da za ta yi, to za su fahimci mina ne. Na farko za ta yi muna karatu da ruwaya ta Khalaf, sannan idan ta ƙara wannan kuma za ta yi muna tangimi na Alƙur'ani mai girma. Saboda haka da Allah akwai buƙata a samu absolute silent a wannan wuri domin a saurari abin da ainihin za ta karanta. Naja'atu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي، إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله، الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وترى الملائكة حافين من حول العرش. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم، يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. صدق الله العظيم.
To, a ta bakin Hausawa sun ce ba sai na yi kaza ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Insha Allahu a yi haƙuri, muna da abubuwa guda biyu sai addu'a. Akwai Malam ainihin Yusuf Isa, limamin masallacin Tudun Wada, zan gayyato shi insha Allahu ya zo ya muna jawabi a taƙaice na minti 2, daga nan sai jawabin godiya insha Allahu, daga nan sai mu yi addu'a, kowa ya je ga ainihin sauran uzuroran shi. Kafin zuwan liman, zan ƙara amfani da wannan dama in jawo hankalin iyaye maza da mata dangane da abin da ya shahi ainihin tarbiyya da ilimi. Wa'annan ababe ababe ne masu girma ƙwarin gaske wa'anda yake ya kamata iyaye ku mai da hankali wurinsu, musamman wannan hali da ake ciki na matsala ta tsaro. Rashin tarbiyya na daga cikin abin da yake haifar da wannan matsala. Rashin ilimi na daga cikin abin da yake haifar da wannan matsala. Saboda haka iyaye, ku yi tsaye wurin ba 'ya'yanku tarbiyya. Akwai waƙe'o'i da yawa da suke faruwa a gidaddaji. Duk wanda yake malamin islamiyya, ana shan kawo ƙararraki ko magana ta sulhu ko wani abin da ya shahi wannan, wanda idan kuka jiya sai a ce ma hankali baya ɗaukar wannan abu. Saboda haka iyaye, ku ba 'ya'yanku tarbiyya, ku ba su ilimi mai inganci wanda za a gudu tare a tsira tare. Kamar yadda nake gani, ina tsammanin liman ya iso, bari in ba shi dama domin ya gabatar da ainihin jawabi a taƙaice a cikin mintuna guda 2 saboda uzuri na al'umma. A'a, ba jawabin godiya, jawabi dai da kai, akwai wanda zai jawabin godiya.
To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato kamar yadda mai gabatarwa ya kira ni domin in ɗan ce wani abu game da wannan majalisi da aka shirya Na walima don yin godiya ga Allah akan ni'imar da ya yi a cikin wannan gida na karimcin da ya yi masu na Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin littafin shi mai girma, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah Maɗaukakin Sarki yana bayar da hikima ga wanda ya so. Don haka malamai suna fassara hikimar nan ita ce Alƙur'ani, shine ilimi, hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan su ne hikimomi. Duk wanda aka ba hikima, to an ba shi alkhairi mai yawa. Amma ba mai tunatuwa da wannan bayani sai wa'anda suke masu hankali. Allahumma ja'alna minhum. Yan uwa musulmi, mu sani cewa wannan yarinya Allah ya yi mata baiwa, ya ba ta alkhairi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda Allah ya ba Alƙur'ani kuma ya dawo yana ganin an ba wani wata falala da tashi, to ya zo da wata ƙofa babba ta saɓon Allah. Ya zama Allah ya baka Alƙur'ani. Idan muka diba Alƙur'ani, Allah bai da wani littafi wanda adda girma gare shi irin Alƙur'ani. Su Attaura, su Injila, su Zabura da sauran su Ibrahima da sauran littafai waɗanda Allah bai sanar da musu ba. To amma bai da wani littafi wanda adda girma gare shi irin Alƙur'ani. Ya saukar da shi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad cikin gari mafi girma bisa bayan ƙasa, ita ce Makka da Madina, sannan cikin al'umma waɗanda sun yi kowace al'umma daraja, ita ce al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da abokan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma irin wannan karimcin da Allah ya yi ma al'ummar shi da Alƙur'ani shine ya yi a cikin wannan gida, wanda idan muka diba shi Alƙur'ani littafi ne wanda Allah bai bayar da shi ga mutumin banza. Wannan ya nuna cewa kamar yadda wannan gidan ya yi fice da arziki, to yanzu kuma Allah ya nuna cewa ya yi fice da wani alkhairin da Allah bai bayar da shi sai ga wanda yake so. Don haka wannan bagire ne na ku gode ma Allah, musamman wannan gida na Mallaha, khasatan kuma idan aka ce shi wanda uban ita wannan yarinya da sauran 'yan uwanta, wannan ya ishe ku abun alfahari. Allah ya bayar da Alƙur'ani gare ku. Don haka ku gode ma Allah, sannan kuma ku gode ma malaman da suka karantar da wannan yarinya da kuma 'ya'yanku da suke karantarwa, wanda wajibi ne ku gode masu. Kun haihuwa, su kuma sun shirya maku. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shirya. Saboda haka dole ne ku gode masu akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi na karantar da 'ya'yanku har an samu ga makarantar Alƙur'ani waɗanda su ne iyalullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗanda suke makarantar Alƙur'ani su ne iyalan Allah. Idan muka diba, ba abin da mutum yake son ya ga ci gaba irin iyalin shi. Don haka Allah ba waɗanda yake nan nan da sunan duniya da gobe alkiyama irin makarantar Alƙur'ani. Don haka wajibi ne ku gode ma malamansu da suka karantar da su har kuka zo yanzu kuna murnat cewa Allah ya karrama 'ya'yanku da karatun Alƙur'ani. Wani malami yana nan da rayuwar shi, Allah ya ji kanshi da rahama, ba dan ya mutu ba, Malam Aminu Daurawa, yake cewa da yawa za ka isko professors, doctors waɗanda suke sun shahara cikin duniyar ilimi, amma idan ka diba za ka isko iyayen da suka rene su har suka zama malamai, sai ka isko wani uwar shi kuli-kuli ta kai, wani daudawa take, wani dan wake take, wani bula take, wani alala take yi. Da wannan kulla-kulla ɗin ta samu ɗanta ya zama malami har ya zama profesa. Amma yanzu sai aka waye gari masu arzikin sai ka isko ɗayansu ba su karatu. Don haka wannan ku gode ma Allah cewa Allah ya ba ku arziki kuma ga 'ya'yanku suna karatu. Wajibinku ne ku gode ma Allah akan wannan. To amma ta bakin Bahaushe, ba nan gizo ka saƙa ba. Idan aka ce ka zama iyalin Allah, to ana son a ga irin ɗabi'un Allah tare da kai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa takhallaqu bi akhlaqillahi, ku yi ɗabi'u irin ɗabi'un Allah. Menene ɗabi'un Allah? Shine adalci, jin kunya, tausayi, yin alkhairi da sauran abubuwa waɗanda suke suna nuna cewa Allah mabuwayi ne a cikin halittun shi. Don haka dole ne ya kasance a same ku kun zama kuna ɗabi'u da ɗabi'un Alƙur'ani. An tambayi Sayyida Aisha, yadda Allah ta tabbata gare take ce, ake cewa menene ɗabi'un manzan Allah? Ta ce khuluquhu alqur'an. Aka ce menene ɗabi'un Alƙur'ani? Ta ce kuma ɗabi'un manzan Allah.
Don haka idan kana son kamar yadda kika karanci Alkur'ani ki zama iyalin Ubangiji, to ki ɗabi'antu da ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo ga Allah ya muna muwafaka, ya sanya albarka a cikin wannan karatu naki da sauran 'ya'yan musulmi baki ɗai. Sannan malaman ku Allah ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.